وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara hamdala, muna yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya a gare shi wanda shi halitta mu min al'adami ila wujud. Da can ba mu ba dalilin mu dukkan talikai zuwa ga samuwa. Kuma Allah shine mai siffofin kamala wanda na ƙasa ba ta shafar Ubangijinmu Allah. Don haka halittar da ya mana gaba ɗaya, ya halitta mu akan manufarsa, kuma ya bayyana mana manufar halitta mu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Jama'a barka barka, muna ƙara wa Allah hamdala. Mu al'ummar musulmi mun san dalilin zuwa mu duniya, mun san wanda ya halicce mu, mun san manufar halitta mu. Mahalicin kowa da komai shine Allah. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil.
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allah shine mahalicin kowane abu, kuma dukkan talikai muna da gata, gatan bawa Allah. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mai tsaro, shine wakili ga kowane abu. Muna yabanka Allah, muna godiya gare ka. Mun yi buri wanda in ba kai ba ba mai cika mana burin. Cikin gurace-gurace na alheri mun yi burin mu zo jihar Gombe don wa'azin addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam, kuma garin masoyi baya nisa. Wannan masarauta ta Gombe, dukkan ahalin sunna, dukkan musulmi, Dukkan ɗan adam da sauran halittu, wallahi muna da buƙatar kyakkyawan jagoranci. Na farantawa mai martaba Sarkin Gombe rai. Allah ya taimake ka, ya baka kyakkyawan hali, ba a wane banza, ka fito daga gidan daraja da albarka da alheri tare da tarbiyya ta musulunci. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙarfafe ka, Allah ya ƙara ɗaga darajarka. Kuma Allah shine mai halitta ne da tintini Allah ya sa mun son sarakunan Gombe, kuma ba rufe ido ne kawai nake son su haka siddan ba. Riƙe musulunci, yi wa talakawa adalci, wanda kuma ya riƙe mutane da gaskiya da kyau, to Allah yana ma albarka bayan sama ta yi kyau. Wallazina amanu wattaba'atuhum zuriyatuhum bi iman.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Jama'a, mai tsayuwar mai daka, mu yi tarbiyyar ‘ya'yanmu da matanmu. Sarakuna, ku yi ta ƙoƙari iyakan iyawarku wajen tarbiyyar talakawanku. Malaman musulunci, ku yi tsayuwar mai daka wajen tarbiyyar al'ummar musulunci. Al'umma ce da ta ji ta gani cewa Allah shi kaɗai ne abun bautawarmu da gaskiya. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu abin bautawa da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu illallahu, sai Allah mahaliccin kowa da komai. Allah bai yarda ya marar bauta da jahilci ba. Ba a bauta Allah da gargajiyar da ta saba wa shari'ar musulunci. Ba a yi wa Allah bauta da ra'ayi ko da son rai, sai da ilimi na shari'ar Allah. Allah ya zaɓi tsarkakakkun bayansa, annabawa, manzanni, ya yi musu wahayin yadda za mu kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwa gaba ɗaya. Ya aiko annabawa manzanni lokaci bayan lokaci har ya kawo shugabansu gaba ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya haɗe duniya gaba ɗaya, ya ce shi ne cikamakin annabawa, shugaban manzanni, don ya ɗora talikai ala siratin lahil mustaqim. Sabila da haka, bayan mun shaida la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, to bautan nan fa Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah wanda Allah ya yi wa wahayin Alqur'ani don ya ɗora duniya akan tarbiyya ta tauhidi, bautar Allah shi kaɗai, babu shirka, ba almara, ba bid'o'i, ba.
Ba san rai, ba zaman banza, sai aiki don mu ci gajiyar aiki na gari ɗin a duniya da lahira. Maɗaukaki dangane da wannan ya ce, waƙul imalu fasayarallahu amalakum.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ce da annabi ya gaya wa al'ummar musulmi masu imani gaba ɗaya, waƙul imalu, kuma ka ce al'ummar musulmi ku yi aiki. Jama'a, ku yi aiki daban, ku shantake daban. To mai Allah ya ce mu yi? To aikin da Allah zai ce taliki ya yi, ba aikin banza a ciki. Shi Allah yana umartar mu ne mu aiki, aiki nagari. Inna Allah la ya'muru bil fahsha.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Inna Allah, tabbas Allah la ya'muru bil fahsha, baya umartar bayi sai aikin alfasha da ba kyau. Wallahi tallahi Allah baya umarnin bayi da yin shirka. Wallahi Allah tabaraka wa ta'ala baya umarta bayi da ƙarya. Shirka a cikin mugun aiki ita tafi komai taɓarɓarewa. Ga laifinta, idan mutum ya yi, sauran ayyuka masu kyau ma da yi sai su rushe. Me rusa su? A shirku billahi. To gaskiya jama'a, gaskiya ga yanaka, duk wanda kake sansa to karka bar shi yayi aikin da zai halaka a duniya, karka bar shi yayi aikin da zai halaka ya shiga wuta a lahira. Komai kyamar gaskiya da yake yi, ga yamar ran da Allah ya sa ya gane, to baya da masoyi kamar wanda ya gaya mara gaskiya din. Ni dai ɗin nan daga kafa Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna zuwa yau, na san garuruwa cikin Najeriya da ƙasashe makwabta wanda in muka tafi wa'azin izala a da akwai masu jifanmu. Tun aka ce a jefe mu sai na yi wahala, kuma na ce akwai masu zagin mu. Wannan magana da nake faɗa, in wani na da gyara ya gyara.
Ba gyara mala.
Sheikh Sa'id Hassan Jingir, mataimakina na biyu. Sheikh Yusuf Sambo, mataimakina na ɗaya. Ɗaya daga cikin maluma masu wa'azi, Sheikh Ibrahim Bawa Kafancan, dukansu sun yi makaranta a Katsina tun wancan lokacin, suna wa'azin tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji a birnin Katsina, babban birni mai kyakkyawan tarihi, wanda yana ɗaya daga gurin da aka fara kafa jami'a a wannan daula ta Sudaniya tun tsawon lokaci. Amma wallahi sai da shantakewa a ƙi karatu ta sa idan sun tafi suna wa'azin tauhidi, akwai ranar da aka nemi karara aka yaba a gurin da masu wa'azin za su zauna a Katsina, in ji Malam Sa'idu, in ji Malam Yusuf Sambo, wazirai na gaskiya. Wayannan jama'a da gaskiya kuka san su ko da wani abin daban? Suka ce wallahi aka yaba karara wai ka ai wa'azi a Katsina, kuma aka je aka fara wa'azi.
Da iskar sahara ta kada ta yaba wa masu wa'azi da masu jan baki karara. To dole kawai sai da suka nemi komawa gida su canja riguna a wani yanayi wanda ba wanda yake so ya gansu a ciki, saboda sharrin shirka, sharrin san rai, sharrin ganganci. Saboda haka ya al'ummar musulmi, ko mutum na son mu ko baya son mu, ya san mu musulmi Allah ya mana baiwar 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. To ka buga misali man, to zo masallacin nan, ka zo Gombe a yau, kai ka ban labari.
Allahu akbar.
Zarto saurayi a tsaye a daidai lokacin nan da rana ta take, mutum miliyan nawa?
Sai Allah.
Me addininmu?
Musulunci.
Yaya dangantakarmu da bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Mun ce mun ji mun gani, izalatul bid'a, a kawar da duk abin da yake shige yake wanda ba Islam ba, wa iqamatin sunna, mu tsayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zama gangariyan mutane masu aikin yi a layin shari'a, masu da'a ga Allah da manzan Allah da jagororin musulunci daga cikin mu masu imanin. Na faɗa don gode wa Allah, ba don cika baki da ruba ba.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Duk wanda shaidan ya sharri ya ce yi addini ka ƙaga da kanka, ka yi abin da ka ga dama, billahi lazi ƙarya ne, ɓata ce. Dole aikin addinin musulunci sai an samo shi daga Alƙur'ani. Wallahi tallahi ba wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani zuwa gare shi sai manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiq al-masduq. Sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabbas ya kasance amfanin kanku ne ya bayin Allah, ya al'ummar musulmi. Ina za mu samu wannan amfani? Allah ce fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah. Kar ku yi gaban kanku, kar ku yi addini ba sunna a ciki, kar ku ɗauki fasarar kanku kuwa Alƙur'ani, ku bi yadda annabin da aka saukarwa, cikamakin annaba, shugaban manzanni, ya yi fasarar. Wanda ya yarda da Alƙur'ani da hadisi da bayanai na sanin makamar addini fulla-fulla, daki-daki a littattafan fiƙihu, littattafan shari'a, ikon Allah za mu kyakkyawar rayuwa. Da ikon Allah za mu kyakkyawar cikawa. Da ikon Allah kabarinmu zai zamanto kabari, wato dausayi daga dausayin aljanna. Da ikon Allah ranar tashi alkiyama Allah zai daga darajojinmu ya shigar da mu gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna firdausu da rahamarka. To ya za a zo ana kiran mutane ku dawo ga Allah su dinga zumbura baki, wani ma ya zagi? Ba kyau jama'a. Wanda duk zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam adalci zai yi gaskiya. Na rantse da girman Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa rawa yana kiɗa yana rausaya yana watayawa ba. Inda wanda ya san yayi ya faɗa.
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Wannan karatu daga wani littafi ne? Zancen wa?
Allah.
Wanda ya saukar gawa?
Annabi Muhammad.
Allah a Alƙur'anin ne ya ce wa ma allamnahu shi'ra. Manzala Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma ba mu koyar da shi waƙa ba. Kai, jagoran halitta gaba ɗaya ma a ce mawaƙi ɗan rawa, wa ma yan bagila, wallahi bai dace da annabi ba. Wa Allah ya ce mi koyi da shi? To yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, ina kuka samo kaɗe-kaɗe da raye-raye har a masallaci? Aikin nan ba kyau, ko kuna so ko ba kwa so, hakan ba daidai ba ne. Kuma kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Wallahi tallahi, wanda ya je da bidi'a lahira, idan an zo shan ruwan Alkausara, annabi ya hango musulmi da fararen fuska da hannaye da sauran guraren alwala, gurran muhajjali, masu fari da sofa ne, duk dandazon tashi alƙiyama zai gane musulmi. To yan bidi'a ana tafiya wajen shan ruwan Alkausar, sai ga yan bidi'a sun kama gabansu, sun tausa, sun yi dawa. Annabi ya gansu a duniya sun rudi mutane, sun ce su ma suna sallah. Ga hasken alwala, ga wannan, ya suka can haka suka bi hagu. Ta ce ala halumma, ku saurara ya ku wanda alamun alwala suka bayyana, halumma, ku taho. Annabi bai san gaibu ba, amma Allah ya san 'yan bid'a sun canja musulunci, sun yi rawa da mata a duniya, annabi bai koyar ba. Sun yi wa Alƙur'ani yarfe. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba littafin da ya kai Alƙur'ani. Gashi kuma na rantsewa gaba na gaɗi. Akwai wani bujimin malamin 'yan ɗariƙa a Bauchi. Na ce majahili, na ce masa me nasuwa. To da kuka yi kabara sai na lura kun gano mutumin. Haka ne, sai 'yan ɗariƙa suka fito suka yi ɓaramɓarama. Wani ya nuna wani ya ce ga wani Allah sabo, wani ya ce shi ne Allah, wani ya ce shehunsu ne Allah. Sai aka je gurin bujimin malamin ɗariƙa daga Bauchi, 'yan jarida suka ce shehu, ga wayansu 'yan ɗariƙa sun ce su ne Allah, sun ce danginsu duk alloli ne. Sai ce waɗannan kafurai ne. A Najeriya ya faɗa, yadda na ji kuma kun ji, kuma yana da ransa a zatona. Ya ce kafurai ne. Da muka zo wa'azi na ce ku duba wannan bujimin malamin 'yan ɗariƙa, yau ya ce wanda ya kira kansa Allah ko ɗan Allah, ya ce waɗannan kafurai ne. Na ce you are welcome. Sama da shekara 30 muna tukawa wa'azin tauhidi yana warwarewa, ashe ya sani. Yana rudan wanda suke binsa inna rididi. Yana ce ya mutum yana sallah za a ce masa ba musulmi ba. Aka ce shirka yayi, zagin Alkur'ani yayi. Kai a karatun naka baka san babin ridda ba ne? A babin ridda wanda ya zagi Alkur'ani wa sunansa? Sai ce shi a gurinsa ba da ɗan izala musulmi ada suna gara kirista a gunsa, in ji shi a rediyo. In bai faɗa ba a ce bai faɗa ba, ya faɗa. Sai yan ɗariƙa suka yi gungu suka je gaishe shi a gidansa, muridai suka tashi ana tanjan tanjan, Kafiran Kiristoci a jihar Filato, banda masu sassaucin cikin, ya suka tare su a Mayango, suka ce a kashe su, musulmi ne. Suka ce su 'yan ɗariƙa ne. Wanda shugaban sunan ya ce Kirista ya fi mar musulmi ahalin sunna. Annan suka ce ku kashe shegu. Suka kashe 15. Wa'yanda ya fi son su akan mu ahalin sunna don muna wa'azin tauhidi, in an yi a ce an yi, in ba a yi ba a ce ba a yi ba. Malam, tausayi na rai, tausayi na sunan musulunci ya kama ni, yana ga duniya ta mun hazo-hazo. Na tashi na yi ɓirari, na la'anci masu kashe muridansa. Na ce ba mu yadda ba, ha abada ba za mu yadda a gibta mana wani marar al'umma mutane da rashin kan gado su zaɓe shi ba. Tun daga nan in kuka lura na fara Muslim, Muslim. Haka ne ko ba haka ba? Tsakaninmu da Allah, in ka samu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗariƙar Ƙadiriya ka ce me addininka, ba san rai, mu yi adalci, me za su ce? To wannan ɗin na kama, na ce kun kashe mana 'yan uwa, kuma ba za mu yadda ba, ba za kuma mu sake zaɓen ku ba. Muslim, Muslim. Aka zo gaba, General Muhammad Buhari ya fito neman zaɓe. Bayan ya buga ya an murɗe watakila sau ɗaya ko sau biyu. Da muka zo na je Damaturu na wa'azi, sai na ce mu zaɓi Buhari, an ce yana da gaskiya kuma musulmi ne ɗan uwanmu. Da aka zo jihar Filato, sai ƙungiyar Kiristoci mai sunan Kaulasan ta tara Kiristoci ta ce kul wani ya zaɓi Kiristan da ya ce yana tare da Buhari don Buhari musulmi ne. Sai Barista Simon Lalong ya ce ko ba za a zaɓe shi ba a cikin ra'ayin ƙungiyar Kiristoci, ya ce shi yana son Buhari duk da musuluncinsa. Ni kuma na daɗe ina cewa musulmi ku tashi ku fito neman gwamna a Filato, mun fi su yawa. Tsoro ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Na kira, na kira, suka tsorata, suka kasa fitowa. Sai Simon Lalong ya ce shi zai ya goyi bayan Buhari. Aka ce musulmi ne, ya ce ya goyi bayansa. Na ce to bayan hatsi ina wani tuwan? Na ce duk mu jefa wa Lalong ƙuri'a. Aka ce ai ƙungiyar Kiristoci ta ce ka a zaɓe shi. Na ce a buga mana gani. Muka buga, aka ɗauke su, muka damala su a ƙasa. Lalong ya zama gwamnan Filato don goyon bayan musulmi, mu musulmi muka zaɓe shi. An yi ko ba a yi ba? Ra'ayin Kiristoci ne bai ci ba, ko ba su da ƙuri'a. Haka dai ko ba haka ba? Ya shekara 4, lokacin da na ce a zaɓe shi, ni ban san shi ba, amma na san ya ce ya goyi bayan Buhari duk da musuluncinsa. Na ci to mu zaɓe shi. Bayan hatsi ina wani tuwon? Muka kada su, suka fara munafunci, kisisi na mitin ɗin ɓoye, cin naman mutane watakila. Yesu ka taimake su, in ji su. Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba Allah ba ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ɗan majalisa Allah ba ne, Allah ba da 'yan majalisa. Sai ce Yesu ya taimake su. Na ce ba Annabi Isa kuke nufi ba, dan ba inda ya ce yana da iko irin na Allah. Kaf a karantarwa Annabi Isa ibn Maryam ba inda ya ce shine Allah ko shine ɗan Allah.
Babu wannan a littattafan Attaura ƙwarai, ba wannan maganar a Injila ƙwarai. Amma Kirista sun faɗa ko ba su faɗa ba? Ya ce ku rabu da su, a iska suke yawo. Muka zo aka zo zaɓe na biyu, hawa na biyu, na ce mu sake danna ƙuri'a. Muka danna, Allah ya taimake mu, muka damfara su da ƙasa a Filato. In an yi a ce an yi, in ba yi ba a ce ba yi ba. Akwai wani da ya taɓa yin ministan Abuja, ba musulmi ba ne, Jatau Kadiye daga Mayango, da ya ce yana tare da musulmi ya ci zaɓe a Filato, aka murɗe zaɓen. Daga ranar da ya tsaya ya ci zaɓen an shekara ta kai 20 ko bata kai ba. Kaga tun a lokacin mun fi su yawa, tun a lokacin ‘ya'yana ba su kai 10 ba, yanzu 42. 42 da matattu da rayayyu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba.
لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Jama'a, ba a kada gaskiya, komai nisan dare gari zai waye. Muka kada su tun zamanin Kadiye, tun da ya ce ya yarda yana tare da musulmi a arewa, suka murɗe. Sai bayan kwanansa ya ƙare baya duniya, sai aka fitar da jawabi daga kotunan alkalai, sai suka ce Kadiye ne ya ci zaɓen. Ashe tun a wancan lokacin mun kada su. A duba tarihi, na gyara a gyara. Allah ya saka wa Grand Kadi na jihar Gombe, Alhaji Usman Baba Liman. Wallahi wanda yake son zaman lafiya ya yi gaskiya, ya yi alƙalancin, ya yi shekarun, ya yi ritaya, gashi da daraja, gashi da mutunci. Kuma wallahi an samu alƙali a Supreme Court a Najeriya, Inyamuri, da ya kasa yi gurin, aka ce a kama shi a ɗaure, an yi a Najeriya. To ga Alhaji Usman Baba da ya shuka gaskiya, gashi a nan. A cikin mu waye baya ganin girmansa? Waye baya ganin darajarsa? Me sanadi? Gaskiya. Qadin fil janna, qadiyani fil nar. Allah ka yawaita mana alƙalai 'yan aljanna. To jama'a, a madadin ni kaina da al'ummata ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna cikin Najeriya da waje, a Makka da Ingila da Amerika, 'yan izalanmu na duniya duka, madadin mu kam muna taya jihar Gombe, mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa mai sunan babana. Ina taya wato gwamnan jihar Bauchi, wanda yake shine Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi, kuma jagaban Katagun. Da zan kawo bayan rabe sai ce Asuwajun Katagun. Haka ne ko ba haka ba? Kun san dalilin da nake taya su munna? Allah mai kyauta, Ar-Razzaq, ya arzuta Gombe da rijiyoyin mai, ya arzuta Bauchi da rijiyoyin mai, ya samu gwamnoni masu basira da kan gado. Mun ji kansu. Wallahi da yadda Turawa suke so ne, da sun gwara kansu a yi rigima don ka a ci arzikin.
To in ta yi kuka yi albarka.
Allahu akbar.
Allah ya saka wa wayannan gwamnoni da gwamnoni irinsu da alheri. To yanzu in an zo za a buɗe rijiyar mai, sai a ɗauko gwamnan Gombe da gwamnan Bauchi, a ce ku je ku sa dogon wando, ku ɗaura kwarjalle, ku zamanto ayon benda. Suwa ake tsammani za su yi aikin? Matasa. Kuna nan? To Zulkarnain da ya zo yana yada musulunci, yana gina tauhidi, ya je ya samu 'yan su gidadawan arna ƙarshen duniya, magana ma an kada ba sa ganewa, yaran su ya ji kai ba haushe karka ce kaman China, a wayancan ya juju ne da Majuju. Sai suka ce ya juju da Majuju muguwa halitta ce, sun gallabe su da barna, suna son ya yi musu datsi. Sai ce a'inuni bi quwwa.
قال أعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Yace ni ba na son wani haraji ko a bani kuɗi.
أعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Yace ban nemi kuɗi a gunku ba, ban nemi wani haraji ba, ban nemi wani kaza ko in je wata ƙasa in karɓo kuɗi ba. A'a, a'inuni bi quwwa, ni mai rauni ne duk da wannan mulkin da Allah ya bani. A'inuni, ku taimake ni, bi quwwatin, da ƙarfin ku. Kai yanzu mutum ya ga matasan nan in ko mahaukaci ne ai ya ga ƙarfi. To wa ya baku? Mu kuma dattijawan wa ya bamu? Muka tashe irin naku muka wuce, amma mun koyi sana'a kan mu wuce yadda kuke. Mun taimaka wa mahaifanmu, an yi noma da mu a gonar babanmu. Ni ƙwararren tela ne na ɗinkin kwakwata da 'yar shara, na ɗinkin dogon wando mai maɓalli, turoza, gwanin ɗinkin jaket ne ni Muhammad Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir. Kaga iko mun ga da mun ga zamanin da muke. To kai mai ka iya kai matashi? Idan aka zo Najeriya aka ce to mun samu man fetur a Gombe, mun samu a Bauchi, muna da kamfar samari, muna da kamfar matasa mata, ga dandazonmu nan. To a inuni bi quwwatin, ku taimake ni da ƙarfi, in ji Zulƙarnain, zan yi aiki.
أجعل بينكم وبين
Aj'al bainakum Wa bainahum radma, zan sanya gini tsakanin ku da Yajuju wa Majuju, zan yi riƙaƙƙen garu.
وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد.
Ku kawo min rodi a yanka guntaye guntaye, mu ɗaura gada, mu ɗaura yadda za mu yi zubi na gini, mu tada gini ya sama. Ya juji dan ubansa bai isa ya hau ba.
حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا.
Ko ayan bandan Amerika da na Ingila gidadawa. Zulkarnaini ya yi gini, ya murɗa rodi ba irin naku ba, ya saƙa waya da sauransu, ya ce zan zuba muku katangar zubi. Allah zai shiga tsakaninku da su a kwance ko da aiki. Akwai mai a Gombe ko babu? Akwai mai a Bauchi ko babu? Akwai mai a Filato ko babu? Akwai mai a Nasarawa ko babu? Akwai mai a Borno ko babu?
To ya ku matasa, ku je ku haɗa kai da gwamnoni da sarakuna da malama da alƙalai, a inuni bi quwwatin, ku taimaka min da ƙarfinku. In kun yi wasa kuka ƙi koyan sana'a, za a ja ɗauko muku inyamuri ya zama shine mai ɗaura gada, ko kuna rawa ɗan ɗariƙo sun ruɗe ku. Allah ka keɓo bayi. Yanzu a tara wayan nan matasa a ba su ganga suna rawa, a ɗauko inyamuri ya haƙo wa Gombe mai kai, da ko an yi abin kunya. Inyamuri ɗaya tak, kowa ya ƙi ji ba ya gani ba. Da General Muhammadu Buhari ya ɗau ƙwaya ɗaya jefa mana a taska kuɗi, kowa ya ji jiki. Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya ce ba zai ji shawara ba, in ka ga wani yana ya gartsa wa ɗan yatsansa cizo kamar zai gutsire, to shi ne. Ka ɗau inyamur kana sane shi ya kashe Sardauna, shi ya kashe Tafawa Balewa, shi ya nemi ranka. Da shi da Shi'a da 'yan ɗariƙo suka riƙa ce an yanka bakinsa, Buhari na mashashara zai mutu in ji su. Mu kuma da muka san Allah muka yi tawakkali, muka ce kuma yi wa Buhari addu'a, Allah ka tsare mana shi. Mun yi addu'ar Allah ya kaye shi. Shi'a sun ce a gurin su gara ya mutu, sai Allah ya karɓi addu'ar ɗaya ta Shi'a ya karɓa ko tamu. Wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ka mana tsari. Madaukakin sarki ya ba mu hanya gangariya, ya ba mu hikma gangariya, ya ba mu loga gangariya. Duk abin da muka sa a gaba zami mu roƙi Allah, mun kama dahir. Wa qala rabbukum ud'uni, kuma Ubangijinku ya ku talikai, ya ku musulmi, ya ku masu imani, ya ce ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni. Kar ku yadda da malami ɗan tsalle-tsalle ko mai tsawon gemunsa, macuci ne. Sai kana ce dokta wane, dokta wane, ya je ya yi karatu ya dawo, kana ce wai su doktoci an sauka, profesa an dira a Najeriya, za a ga aiki. Sai ka same shi a zauren honorable yana jiran shinkafa kaza. Wannan zai in ka ce masa inuni bi uwatin zai yi. Bai san noma ba, bai san kiwo ba, sai gwaninta wasali, wai ya iya wasali, amma sai dai mara iya wasalin ya samu abinci ya san mara. In sun tashi ya samu matattun 'yan boko sai su rungumi karo a gabansa, shine kuma limamin gidan. Ustaz, Ustaz, a yi haƙuri fa, ka san harkar ai ba kamai. Wallahi in ka ce runguma mata da ba taka ba ko zina da mata ba komai, to ka ridda. A je a tambayi malamai. Allah ya haramta zina. In wani ya ce ba komai fa, wallahi gara mazinacin da shi da wanda ya yadda zinan laifi ce. Ga maluma nan. Ku tashi ku shiga makaranta, ku rabu da magana cewa gashi an je an shanya ku a rana za a ɗau ma'aikata an ƙi ɗauka. Gaji wawa. Da ni da matasan nan a ƙasa ɗaya muke, ba ku ansa ba. Da ku da Malam Ali Sange a ƙasa ɗaya kuke, da su da ku da Alƙali Usman Baba Liman a ƙasa ɗaya kuke. Haka ne? Komai tsaurin idan ku ƙwace mu ba mu da aikin yi. Wallahi idan ku ya nuna muku duk da shekarun nan nawa gani a gona ina aiki. Da kai saurayi ga saurayi ga bacci rana kul.
Ku shiga makaranta ku yi aiki, ko inyamurai su ɓace muku manku. Na gaya musu gaskiya? To za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ja maka ka biya. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya, uban gayya, kuma khalifa na marigayi a Sheikh Ismail Idris, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, ya gabatar mana da wa'azi na musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, zai rufe mana da addu'a, sai kuma lokaci na gaba insha Allahu. Allah kai kowa gidansa lafiya, ya sa muna daga cikin aljanna firdausi gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Muna godiya ga Allah da muka zo ƙarshen wannan wato wa'azi lafiya. Muna godiya ga mai martaba Sarkin Gombe, mai martaba da sauran sarakuna na wannan jiha, Lamido Gana, Lamido Dukku, Mai Kaltungo, na Mai Yamba, wato do'yan sarakuna na Billiri, Kaltungo, Cham da sauran wurare, Allah ƙara musu albarka. Chief Judge, Grand Kadi, Baba Liman da ya halarci wannan taro, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah, bayin Allah da suka taho nesa da kusa, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka ba mu damuna mai albarka, ka sanya kaka cikin alkhairi, ka ƙara mana sauƙi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.